Jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci a cikin wannan fili domin bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu na siyasa. Haka nan shirin na sharhin jaridu kan garzaya ƙasashen Turai domin lulawa cikin ƙasashen duniya daban-daban mu jiyo abin da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassan. Inda a yau shirin namu yau ma kamar kullum, suna na Abdulfatah Hassan jagoranci shi kamar yadda aka saba. Inda yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa dangane da siyasar gida Najeriya, tsaro, tattalin arziki da dai makamantansu. Inda cece ku ce yayi yawa tsakanin 'yan siyasa, kai ka ce an kaɗa gangan siyasar Najeriya. Ko yaushe za mu yi dubi dangane da kalaman fadar shugaban ƙasa, inda take gargaɗin 'yan ƙasa da cewar ba za su lamunci wato a sukar ita wannan gwamnati ko kuma manufofin gwamnati ba. To zuwa yanzu dai 'yan Najeriya daban-daban suna faɗin albarkacin bakin su. Don haka dai muka gayyaci matashin ɗan siyasa wanda a duk sati kuna ganin mu tare da shi, Ambassador Honorable Dr. Aminu Maman Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne, masani ne akan tattalin arziki, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda yau ma kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ya daura adaka ce mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke kawo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yau Litinin 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025, tattauna namu ta musamman ne kamar yadda na shaida muku. Kafin nan mu leka jihar Kano in baku labarin abin da ya wakana a jihar Kano. Kamar yadda na shaida muku a makon da ya gabata, wato a nayi wato a tafiya a dangane da wato shi jihar Kano din da dai makamantansu, inda wato a daga can jihar Kano din, misali a na je ni na wato na ziyarci 'yan uwa da abokan arziki, aikin da na je ni wadda har ta kai ni ga misali da dai makamantansu. Wato na je ni na me yake da suna ziyara dai da dai makamantansu. Har ila yau dai duk dai a cikin shirin namu na yau na siyasa, kafin nan mu je mu ga wato shi wato da dai makamantansu. Misali, a zuwa na Kano na ziyarci wato Alhaji Sani wato Abdulkadir, wanda aka sani da ABDK a Sablin, wanda ya shahara wajen sai da kayayyaki na sola da dai makamantansu, wanda muna ɗauke da tattaunawa tare da shi nan ba da jimawa ba za mu kawo muku tare da wato katafariyar kantinsa da ke can jihar ta Kano da dai makamantansu. Baya ga wannan kuma har ila yau muna ɗauke da ra'ayoyin 'yan Najeriya da dai wato makamantansu. Wannan kenan, insha Allah rabbi ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku cewar za mu tattauna wasu muhimman batutuwa dangane da siyasar Najeriya, wanda ya haɗar da tsaro, tattalin arziki da dai makamantansu, inda za mu duba mu gani dangane da turka-turka da yake ta faruwa wato a Najeriya dangane da siyasa, inda a iya cewa fadar shugaban ƙasa, kamar yadda jaridar Punch ta wallafa cewar ana umurtan ministoci da gwamnonin Arewa da cewar su tashi haikan, su tashi kai tsaye, ma'ana su kare ita wannan gwamnatin, su kare muradun ita wannan gwamnatin. To, ma iya cewa aikin ministoci ne kare muradun gwamnatin tarayya? Ina masu baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin watsa labarai? Ina masu magana da yawun shugaban ƙasa? Ina wato a team, ina tawagar yaɗa labaran wayar da kai, wato wayar da kan mutane akan manufofin shugaban ƙasa? Ina suke? Shin aikin shugaban ƙasa ne? Aikin gwamna ne? Gwamna ya ji da tallata wa 'yan jiharsa manufofinsa, ko kuma manufofin wanda zai zo shi ya gaje shi, ko kuma lallashinsu dangane da abin da ya yi musu a baya wanda ba su gamsu ba, ma'ana ya gamsar da su, ko kuma dai ya ji da tallata manufofin shugaban ƙasa. Ɗaya kenan. Waɗannan ministoci da kuke cewa su zo su tallafa wa shugaban ƙasa ko kuma su kare muradun shugaban ƙasa, shin kun manta ne da yawan ministocin nan da kuka ɗauko a cikin wannan gwamnati ɗin, da yawa mutane ne wadda ba amintattu ba ne a wajen al'ummarsu? Da yawa mutane ne wadda al'ummarsu suke zarge, akwai zarge-zarge da yawa a kansu. Da yawa mutane ne wadda kusan ma sun taho gwamnatin ba tare da sun taimaka wa gwamnatin wajen cimma matsayi, wajen cimma cin zaɓen shekarar 2023 ba. Da yawa wasu ma tsofaffin gwamnoni ne daga jihohinsu wanda suka zo su kan waɗannan kujeru, wanda kuma suka gagara gamsar da 'yan jihohinsu. Kai, akwai wasu ma wanda suka nemi komawa kai tsaye suka faɗi saboda rashin nagartarsu. Ko kun manta ne? Akwai mutane da yawa da suka taimaki gwamnatin wajen kafuwarta. Akwai mutane ɗaya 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 da za mu iya irgawa, mutane sun fi 19, tun daga matakin ƙananan hukumomi, matakin jihohi, sannan kuma matakin tarayya. Suka kashe kuɗinsu na kasuwanci, suka kashe kuɗinsu na kwangila, suka kashe kuɗinsu na komai domin kafuwar ita wannan gwamnati ɗin. Zuwa yanzu idan suka bi kasuwanni, dariya ake yi musu. Saboda me? An kafa gwamnatin an ƙi a tafi da su. An kafa gwamnatin an ƙi a yi musu komai, a biya su ma ladan wahalan da suka yi da lokutansu da mutuncinsu da kimarsu da darajarsu da kuɗaɗensu domin kafuwar ita wannan gwamnati ɗin da suka yi, ba a ma yi komai da kwangilan ma ba a yi da su. A irin haka ne aka bari ga waɗanda suka kashe kuɗinsu domin tabbatuwar gwamnati ɗin, amma da aka tashi kafa gwamnati ɗin sai ba a yi da su ba, ba a ba su dama sun kawo wani nasu ba. Amma kuma yanzu an je kuma ana fakewa da guzuma ana harbin karsana. Menene za a zo a ɗaura alhaki akan su waɗannan su ministoci ɗin? Ba fa ministoci aka zaɓa, kai shugaban ƙasa da aka zaɓa su, kai ne ka naɗa waɗannan ministoci ɗin. Sannan waɗannan ministoci ɗin da yawan su ma ba a tuntuɓi gwamnoninsu ba wajen ɗaukar su. Kawai zaɓi ne na wane ya san wane, Wane, kamar zarge-zarge da wasu suke ta yi, wasu ma kashe kuɗi suka yi suka je su wannan kujerar. Wasu an fara gwamnatin ba da su ba saboda rashin taɓa abun wani abu, wani abu kuma zarge-zarge ake ganin cewa a kaza da kaza ne ba a yi da su ba. Mutanen da kuka shiga lungu da saƙo kuka je kuna yawon neman zaɓe, kuna ce musu zaɓe ku, idan ku zaɓe su, idan suka zaɓe ku za ku yi musu abu kaza, abu kaza, abu kaza. Yau su ne za a wayi gari ana cewar ba za a yadda su ƙalubalanci gwamnatin da su suka ko kuka ce su zaɓe ku, suka yadda suka zaɓe ku, suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, suka fito ba dare ba rana, suka zo su suka tsaya iska da rana da ruwa da rana da menene ya buge su, suka tsaya a kan layi suka tabbatar da sun zaɓi ta wannan gwamnatin. A yau ku ne kuke cewa wannan wai ba za su fito su ce abu kaza da ake yi ba daidai ne ba, ba abin da suke so ba. A yau ku ne da bakinku, da bakinku ake ji cewar za ku saka kafan wando ɗaya da wanda suke kalubalantar gwamnonin, suke kalubalantar ita gwamnatin ku. Ko kun manta cewar za ku ƙara komawa shekarar 2027 ku je ku nemi ƙuri'unsu, waɗannan dai mutanen da suka zaɓe ku a baya, waɗannan mutanen dai da kuka neme su kaɗa muku ƙuri'u, waɗannan mutanen dai da aka kasaye su ƙalilan daga cikinsu, waɗannan mutanen dai su ne dai za ku koma ku je ku zaɓe, ku je ku same su. Me za ku gaya musu bayan sun zaɓe ku, kuna yi musu abin da ba daidai ba, sun fito suna maganan abin da kuke yi ba daidai ba, amma kuma kuna cewa za ku sa kafan wando ɗaya da ku saboda ba za ku yadda ba? Mulkin demokuraɗiyya ya ba da dama faɗin albarkacin baki, matuƙar abin ba cin mutunci, babu cin zarafi, babu wannan. Yau gwamnatin nan so take yi a zauna kawai ita daga ita sai ita, babu mai gaya mata gaskiya, babu mai jan hankalinta, babu mai ce mata abu kaza ɗin da ya kamata, ga abin da ya kamata a yi. Idan har gwamnatin tarayya za ta yi haka, gwamnonin jihohi suka yi haka, gwamnonin shugabannin ƙananan hukumomi su ma suka yi haka, to me kake nufin zai faru a nan gaba? Shikenan, ba mai fitowa. Mulkin demokradiyya ake yi, kuma demokradiyya ya ba da dama, sashi ne na musamman, sashi ne sukutum a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa da ya ba wa 'yan ƙasa dama faɗin albarkacin bakinsu. Ba fa mulkin soja ake, mulki ce ta demokradiyya, ku ke tutiya. Don haka babu wata abin da za a zo a ce wai ana magana cewa za a sa kafan wando ɗaya da duk masu wasu sukan da ake ta yi. Zai ba ku dama kuma ku gyara idan abin da aka faɗa daidai ne. Wani abin ku toshe kunnen ku, wani abin ku a ƙwarai da gaske toshe kunnen ku za ku yi. Wanda ka zaɓe shi, wanda ka zaɓe shi ba za ka iya gaya masa ba. Kai da ka zo ka nemi ƙuri'arsa, ka ce masa bai zai gaya maka cewar ga abin da kake so ba, ko kuma abin da kai masa ɗin nan, a'a, menene kaza. Cece kucin da ake ta yi ba wani abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido a dimokuraɗiyyar ƙasa ba. Don haka wannan daga cikin abin da za mu tattauna a cikin wannan shimfiɗa ce, shimfiɗa ce daga cikin abin da za mu tattauna. Abu na biyu, mu ɗauki irin cece kucin da ake ta yi tsakanin 'yan siyasa. Idan ka dubi shafukan sada zumunta, ka ɗauki manyan jaridun ƙasar nan da talabijin talabijin da muke da su da sauran manyan kafafen watsa labarai da suke ta magana akan cewar wane ya fito ya caccaki wane. 'Yan Najeriya, mu dawo taitayin mu, mu dawo daga cikin hayyacinmu. Wannan wani salon yaudara ne, wani salon 'yan siyasa ba sa irin gaban da yake tsakanin ni da kai da muke cikin unguwa, saboda kai ka so wane, kai ka so Mr. A, ni na so Mr. B. Ba irin wannan gaban 'yan siyasa suke a tsakaninsu ba. Kuna can a cikin ƙauyukanku, kuna can a jihohinku kuna faɗa, su kuma a nan birnin tarayya Abuja wurin yawon su ɗaya ne, wurin shan shayin su ɗaya ne, wurin cin abincin su ɗaya ne. Ba zai hana yau idan na tashi yin taro na ce zan gayyaci Mr. A, ba zai hana in ce zan gayyaci Mr. B ba. Don haka babu wani batun da ake magana da dai makamantansu. Don haka masu kallon mu, wannan shirin yau shine abin da mu tattauna. Ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku. Da haka ne sa muka gayyato masa matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran na yau da kullum, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Da haka nake cewa a dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma yau, wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar da na shaida muku cewa a yau shirin ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa da yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, babban shirin bari mu fara da batun da ake maganan cewar ake ta cece kuce a jiya. Jaridan Punch ta wallafa a bangon jaridan cewar ana kira gwamnatin tarayya ta kira ministoci da gwamnonin arewa da cewa lalle lalle su tashi haikan domin su kare martaban ita wannan gwamnati din da manufofinta da kuma tsare-tsarenta, wanda hakan yake ganin cewar 'yan ƙasa sai suka yi ta mamaki, gwamnatin da aka zaɓa kuma aka yi ruwa aka yi tsaki aka kawo ta, yau kenan watakila za a iya faɗin, za a yi cewa ana son a hana su faɗin albarkacin bakin su ne, wanda kuma kundin tsarin mulki da demokuraɗiyya ya ba su dama.
Bayan haka ba sai ga shi shugaban jam'iyya Alarama Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar wato APC na ƙasa, ya ce za su iya sa kafan wando ɗaya da masu sukar ita wannan gwamnati din. Wala Allah ta kila zan saboda cece kuce da ya faru, musamman ma maganganun ita Hajiya Naja'atu da kuma maganan Farfesa Usman wanda muka yi shi a satin baya, maganganun shi Malam Nasiru Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, da dai makamantansu. 'Yan Najeriya suna cikin wani hali na duhu na rashin sani a'a me waɗannan kalamai suke nufi. Ko ne masu fashin baki, ya kuka fasara waɗannan kalamai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abdul Fattah, wato game da irin bayanan da na yi maka kwanakin baya kenan. Demokradiyya muke yi, amma kan ba demokradiyya ba ce ba.
Kwarai, mun yi haka da kai.
Yawwa. So gwanda mulkin soja, ka san mulkin soja ne baka da bakin faɗan abin da ya kamata ka faɗa.
Ka san ina aka
Ka san inda aka dosa. Amma bai yiwuwa a ce demokradiyya muke kuma sun yadda demokradiyya ce, kuma a ce wai a hana mutum faɗan abin da ke bakinsa. Ta yaya? Me demokradiyyan? Demokradiyya, ainihin demokradiyya, manufan demokradiyya shine faɗin albarkacin bakinka. Kana da freedom da za ka yi maganin ganunka, ka faɗi in gwamnati bata maka daidai ta nan ba, ka fito ka faɗa. Batun fitowa wai a kira gwamnonin arewa da wani abu na Ministoci a ja musu kunne domin su kare muradin gwamnati, ai ba su ne za su kare muradin gwamnati ba.
Ministoci. To su waye ne?
Gwamnatin tarayyar ita za ta kare muradun gwamnati. Ta yaya za ta kare muradun gwamnati? Ta yadda za ta yi wa talakoki abin da ya kamata ta musu domin su samu walwala da jin daɗin gwamnatin. Shine sun kare muradunsu.
Na'am.
Amma ba wai a zo a durfafa mutane a sa su dole da kuna so da ba kwa so dole sai kun yi abu kaza. Ba demokradiyya ba kenan.
Amma honorable, baka ganin cewa watakila a wajen sukar gwamnati dan ana wuce makaɗi da rawa?
Ni abin da ban yarda da shi ba shine ka kira shugaban kasa ko ka kira wani ka zage shi, ka ce wani ya ci kaza kaza shi.
Wannan ba ɗabi'a ba ce.
A tarbiyyarmu na addini, but Christianity da Islam, ba a yadda ka zage na gaba da kai ba.
Na bare shugaba.
Bare shugaba. Amma wai don ka fito ka faɗi cewa gwamnati a ɓangare kaza ba ta yin adalci, bai kamata ta yi kaza ba, ya kamata ta yi kaza, ba haka ya kamata ta yi gwamnati ba, ya kamata a ce ta yi haka, ta yi haka, a ce an zo an kama ka, ai wannan ba demokradiyya ba kenan.
To.
Wannan ba demokradiyya ba ne ba. So saboda haka batun shi Abdullahi Ganduje da yake cewa shugaban ƙasa uba ne ga kowa a Najeriya, eh, mun yadda uba ne ga kowa, amma shi ma ya tsaya a matsayin shi na uba ya saurari kukan 'ya'yansa.
Ya zama kenan kowa nashi ne.
Kowa nashi ne. Ya saurari kukan 'ya'yansa, ya tabbatar da me ma'anan uba. Uba shi ke zuwa ya nemo wa 'ya'yansa ko ya ne ya san ya tallafa musu, ya sa su a inuwa, ya ba su kulawa da jin daɗi. Shi ne ma'anan uba ai, ko?
Na'am.
To shi ma ya kasance yana da wannan tausayi, yana da wannan adalcin, yana da wannan tunanin da kallon yadda zai iya tallafa wa al'umman ƙasarsa, yaransa kenan. To in yi wannan, babu wanda zai ce mai komai.
Amma honorable, kullum suna maganar cewar abubuwa, akwai abubuwan jin daɗi da more rayuwa da ita wannan gwamnati take, wanda har suke bugun ƙirjin cewar ko da shekarar 2027 ba ma batun maganar ɗuriyar 'yan adawa, saboda 'yan Najeriya sun gamsu da ita wannan wato jam'iyyar APC da mulkin da suke yi.
Mu ba mu ce musu duk abin da muka ce su fito da shi su faɗa, su ce ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza da suka yi na more rayuwa. Su kuma 'yan Najeriya su kuma za su saka a skeli, su auna su gani a mizani, shin waɗannan abubuwan da suka faɗa na more rayuwan ya kai gare su ko bai kai ba?
To.
Ba mamaki irin gwamnatin shuɗaɗɗiyar gwamnati ne da aka yi na Buhari. Masu wanda ake gwamnati tarayya take amfani da su domin su tallafa wa al'umman su kuma suna sakawa aljefansu ne kadai. To in ba tare da korafin ana fitowa ana faɗa ba, shi shugaban ƙasa taimakonsa ma ake yi. A duk gwamnatin da babu adawa, ba a fitowa ana suka, ana gaya maka cewa waje kaza ba daidai ba, waje kaza ba daidai ba, baka zama abin da kake yi ba kenan.
A wannan sukan da ake yi, a nan ne za ka jiyo cewa ashe wane kaza da ka bashi shugabancin kaza bai aiwatarwa kenan, tunda abun bai isa. To a nan ne kai kuma za ka ɗauki matakin gyara, sai kai gyaran ka. Amma in ka ce wai kai ka tsaya kada a yi maka suka, kada a maka kome, shin shi Asiwaju sau nawa muna bin layi da shi? Na gaya maka lokacin Jonathan, da ni da shi da su Buhari da su Nuhu Ribadu da su El Rufa'in da su waye waye, dukka muna nan kan layi, ana nan a Eagle Square muke zuwa mu taro, ana protest. Ashe in ba daɗi, me yasa su suka yi? An kama su? An ba da wani doka a cewa a kama su? Duka tare muka yi wannan abu, duk an sani an yi. To me dalilin da kai yanzu Allah ya baka dama kayin, me yasa yanzu don an zo ana maka, ba a ce protest din ma ake maka ba? A protest din wancan da aka ce an yi, sun ɗauki matakai, sun kakkama mutane, sun je sun ɗaure. A'a, yanzu fitowa ma a gidan TV ko a gidan rediyo ka faɗi albarkacin bakinka, shi ma ya zama laifi. To me ake nufi da ƙasar nan? Me ake so a kai? Ina ake so a kai mu?
Na watakila su suna ganin cewar watakila soke-soken da ake wa gwamnati, watakila suna ganin yana wuce makaɗi da rawa, kamar yadda na faɗa maka. Suna ganin watakila idan suka yi gargaɗi ma mutane, watakila za su saurare su, musamman ma kamar yadda shi shugaban ƙasa, wato shi shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana a kafafen watsa labarai.
Abin da nake so da kai, aro muka je muka yi wannan demokradiyya ko?
Kwarai.
A ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika yanzu haka Donald Trump da aka yi, menene ake yi? Shi ma yanzu yana fama da suka da menene da menene da yi. Biden da ya ta'u shi ma ya yi fama da wannan. Babu shugaban da zai zo a mulkin demokradiyya ba a ce bai yi ba. Wanda ke yin daidai sai Allah. In ba Allah ba, babu wanda ya isa ya so ya ce yana abu daidai. Amma dole ne a fito a faɗa maka wannan abin da kake ba daidai ba ne ba. In an gaya maka lokacin ne kai kuma za ka kamata ka duba, in kana da hankali da tunani, sai ka duba ka gani waɗannan mutane da suke kuka abu kaza abu kaza, menene dalilin kaza? Sai ka kira ministocinka in abin da ya shafi national abin nan, in an batun state ne, wata state ne, sai ka kira gwamnan wajen, wani kaza, jihar ka naji ana koke koke abu kaza abu kaza, me dalilin wannan abun? Ya kamata a ce kai ƙoƙari ka gyara, ka duba abin nan dina. Abin da shugaba ya kamata ya ninka yi kenan fa.
Na'am.
Shugabancin kenan, ba wai ka zauna ba kawai ana maka jiniya, a'a, ana ba a so a taba ka, ba a so a ganka, ba a so a yi wannan ba, ba shine shugabanci ba.
Baya ga wannan, muleka Arewa maso gabashin Najeriya, kasancewar wannan yanki ka fito, a satin da ya gabata an fitar da wasu manya-manyan ayyuka wanda ita gwamnati tarayya ta amince da su, amma abun mamaki, yankin da mataimakin shugaban kasa ya fito, mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, ministoci daban-daban suka fito daga wannan yanki, abun mamaki babu wani aiki ko da na ko sisin kobo da aka sanya a wannan yanki din.
Na. Na.
Me ya kawo wannan koma baya din? A ya ce an yankin ba su da kishin wannan yankin ne, ko kuma menene? A can kuma gefe guda ga suna ta rudani na siyasa kafafen sada zumunta.
To zai iya kasancewa su ɗin wanda suka kamata su yi presenting ɗin abin da ya kamata suke buƙata ba su yi ba.
Na'am.
Sakamakon wani abu ya shige musu duhu, sun shiga cikin wani hayaniya daban. So sun bar abin da ya kamata su kai wa mutanensu. Zai iya kasancewa wannan.
Na'am.
So yakan faru, amma dai kullum muna kira ga mutane, duk wanda yake da dama ya yi ƙoƙari ya kyautata wa al'ummansa, ya yi ƙoƙari ya kai wa al'ummansa ci gaban da gobe ko baya nan za a ce wane ne ko kuma babanka ne ya yi sanadiyyan wannan abun ya zo mana, Allah ya mai albarka. Shi fakat shi abin da ake buƙata kenan ga shugabanci.
Menene ra'ayinka kan kirkirar wasu sababbin jihohi a ƙasar nan bayan da duk waɗannan matsaloli ake tafa da su?
Wannan zancen banza ne.
A'a.
Duk wanda ya ce maka wai za a ƙirƙiro wata sabuwar jiha a Najeriya, ƙarya ce.
A ga jihohi nan tuli wanda aka gabatar a gaban majalisa.
Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Wa'annan jihohin ma ta ina aka gama kula da su? Me aka gama ba su? Yaye suka riƙe kansu? Ta ya suka yi amfanin kansu da su? Wani irin wahalhalu ne ba a baldana a ce ana ƙoƙarin ƙirƙiro jihohi 31, wanda in an haɗa mun fi Amerika ɗin da muke takama da su kenan. So zancen banza ne wannan.
Na'am.
Ta yaya? Da wani kuɗi za a yi za a bi za a ƙirƙiro jihohi nan? Duk jihar da za a ƙirƙiro, kai ka san ba ƙananan kuɗi ake warewa ba biya.
Kana nufin cewar ba za a rasa kuɗin da za a iya gudanar da waɗannan jihohi?
Babu kuɗin ne, babu.
Ba mu da shi kuma ba za mu yi ba. In ba za in kari in a je a saka physical infrastructure a ƙasa jihohin da muke da su tukunna, a yi developing ɗin wayannan jihohin tukunna.
Shine ra'ayinka.
Kafin a ce a yi tunanin wani abin nan.
Kana ganin ruɗu ne na siyasa?
Ruɗu ne na siyasa domin a diverting ɗin hankalin mutane. Ai yanzu mun riga an fara siyasan 2027. Yanzu an yi diverting ɗin hankalin mutane ne domin a ce muku ku yi ƙoƙari ku zaɓe mu, mu dawo za mu tabbatar muku da wayannan jihohin. Su kuma mutane wayannan yankin suna ta jin daɗi, za a ba su jiha, za a ba su jiha, zai su ƙoƙari su dangwala APC. Zancen kenan.
Kana nufin yaudara ce wannan?
Babban yaudara ma ta ɗaya, nomba ɗaya, wanda ake ƙoƙarin shiryawa domin a yaudari 'yan Najeriya su sake zaɓen abin nan. In ba haka nan ba, zancen banza ne. So shirin kenan a nuna muku cewa za a ƙirƙiro muku jihohi, ko kuma yankin kuna daman kuna da wata yar gaba tsakaninku da jihar da kuke ciki, kuna ganin cewa eh, za a yi ƙirƙiro muku. To saboda haka daɗin wannan za ku so ku sake dangwalawa jam'iyyar.
Kenan yaƙin neman zaɓe ne da wayo.
To an sake yi cikin yaƙin neman zaɓe ne.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli kalaman Fani Kayode da ya yi a ranar Lahadi a bikin cika shekararsa 60 a duniya, inda ya wasu kalamai ya ce mutane kasu yadda da 'yan siyasa da suke wai dan siyasa wane yana gaba da wane, wannan duk kawai sharholiya ce da kuma wani shiryayyen al'amari ne da ake watsa a kafafen watsa labarai domin 'yan siyasa kansu haɗe yake. Kai ma ɗan siyasa ne mai fashin baki, shin ya waɗannan kalamai suke?
A kullum nake gaya maka, gabar ɗan siyasa gaba ce ta yadda zai yi ya samu abin da zai samu. Ka ganni nan, kullum nakan ga faɗa maka, a cikin abokanai na da har yanzu muke kud da kud, akwai yan je cikin jam'iyyar APC, yan Labour Party, yan ina ne, komai. Kai ko taron siyasa zan je, mostly kana ganin mutane daga different political parties, muna tafiya da su. Ni abin da na believing, gaba ba shine zai bani abu ba, kuma haɗin kai shine abin da zai kawo ci gaba ga al'umma na. So kullum abin da nake nema ci gaba, ba gaba da kai ba. In kai ɗan jam'iyyar APC ne, don ina PDP, don in kana da abin da ya kamata in amfana da shi, za ka bani shawara, zan kusance ka, ka bani shawara domin amfana da shi. Domin in na amfana na saka shi, zan samu lada, za ka samu lada. Dukanmu mun ci gaba kuma mun gyara al'ummanmu, mun gina al'ummanmu. So me zai sa ina ba gaban nan? In ka duba yawanci politically ne, a siyasance kawai ake gaban. Amma in aka zo wajen hidima, auratayya, ka duba wajen auratayya mana. Dan gidan PDP zai je aure dan gidan APC, dan gidan APC zai je aure dan gidan APGA, yar gidan APGA za ta je ta auri yar gidan NNPP. Haka ake sai haka ake yi ba.
Kwarai da gaske.
To inda za ka duba ka gani, siyasa ce da ake yi, da yan siyasa muke yi, amma ba wai kowa da kowa ba. Kowa na da nashi abin nan ɗin, amma ba dole ba ne ba a ce siyasar ta kai ciki, gabar ta kai ciki. So saboda haka kullum interest ne, I covering interest din wani, that's it.
To baya ga wannan, mu kalli a dakataccen kwamishinan zaɓe Barista Hudu Ari, wanda ya zama kwamishinan zaɓe ya kuma gudanar da zaɓen wato jihar Adamawa a shekarar 2023. An gan shi a wasu kafafen watsa labarai yana bayyana cewa ya rantse da Allah da ya halicce shi cewar Binani ne ta yi nasarar zaɓen lashe zaɓen shekarar 2023, har ma ya rantse da Kur'ani da wasu hujjoji da ya ringa nunawa. Ya ce idan haka ne, me yasa kotu bata bashi dama ya gabatar da wannan hujjojin ba? Me yasa ta yi watsi da hujjojin da dai makamantansu? Idan har ana tafiya akan haka a wannan demokuraɗiyya da ake a yanzu da ake tutiya da ita a Najeriya, ina makomar ƙasar nan, ina makomar demokuraɗiyya a ƙasar?
To ai shi laifinsa ne.
Me yasa ya zama
Laifinsa da ya kasance da ya je ya yi announcing din zaɓen da ba shi ya kamata ya announcing a wannan lokaci ba. Ai kowanne na da mazauninsa. In har ya tabbatar da ita ta ci zaɓe, me yasa bai bi dokoki ba? Ai shi a matsayinsa na kwamishinan zaɓe ya san duka hanyoyin da ya kamata ya bi domin ya tabbatar mata da zaɓenta, amma ba lokacin da yadda ya aiwatar da abun ba.
Na'am.
Ba a gama shiri ba, ba a yi gama abin nan ba, ba a gama collation ba, ba a faɗi abin da ya kamata ba, kawai ya je ya yi declaring ɗinta, which is illegal. Ko da ita ta ci, a wannan furcin da ya da wannan abin da ya yi, ya tabbatar da akwai wani abu a ƙasa. So shi ya kada ita, ba wani ya kada ita ba.
To amma yanzu rantse-rantse da yake yi
Na banza ne. Ya riga ya wuce. Wanda an riga an rantsar da gwamna har yana kai yana tenuwansa ya kai shekara ɗaya da wani abu, yana neman na biyu, rantse-rantsen me za ka yi?
To amma gani watakila rantsuwan haka din watakila hannunka mai sanda ne ga waɗanda ake tunanin ake zargin watakila da hannu a markashi din.
In sai ya bar wa wannan ga Allah, don rantse-rantsen da zai kai shi ko ina ba. Shi ya jawo, da bai yi ba da ba za a yi kai ga haka ba. Yawwa.
To mu kalli a furucin shi wato a shugaban, wato a dan takarar jam'iyyar ku Alhaji Atiku Abubakar, inda ya yi wani shagube ma shi shugaban kasa, yake cewa kar ka yi sakaci wato macizai da birrai su haɗe dala biliyan 1.7 da aka ware wa kiwon lafiya, inda ya buƙaci a yi fito a yi musu bayani dalla-dalla dangane da waɗannan kasafin kuɗi da dai makamantansu. Shin a fahimtar ka me ɗan takarar naku yake nufi a nan?
Eh to, saboda mun sha ganin cewa macizai suna haɗiye kuɗi, muna jin labari da birrai suna zuwa suna kwasan kuɗi. So dole ne ya fito ya magana domin kada wannan kasafin ya wuce a iska. An jima a zo mu je an ce wata anaconda ce ta zagayo ta haɗe biliyan 1 da ɗigo bakwai ɗin.
To lalle dai kan.
So shi yasa ya yi sauri ya yi wannan abin nan ɗin, kuma ya san abin da zai iya faruwa ne, shi yasa ya yi wannan magana. Yawwa.
To baya ga waɗannan abubuwa da muka tattara, ana tare da abubuwa sun kada ta ko ta ina, kan 'yan siyasa ya rarrabu, musamman za a ga wannan jigo daga jam'iyyar nan ya da wani jigo a jam'iyyar can, an fito an yi kuskus. An ga Rauf Aregbesola, tsohon minista a zamanin mulkin Buhari, ya yi ganawa tare da shi injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso, sannan kuma an ga Kwankwason a jihar Lagos tare da Nyesom Wike, ministan birnin tarayya Abuja, wanda aka kiki kaka yana nan ya dagula jam'iyyar PDP lissafi har yanzu ta rasa yadda za ta yi da shi. Shin idan ka ga waɗannan abubuwa a yau a gomocin, tunda a satin da ya gabata mun yi magana da kai da aka ga Godswill Akpabio tare da Dajitin, an gasu a jam'iyyar sun yi diran mikiya jam'iyyar SDP, da dai ana ganin watakila barbara da na haɗe dukkanin jam'iyyun adawa ya dawo bara ku ya cewa kuma ba sai abin da jam'iyyar APC ta faɗa.
To wannan yayi kan iya yiwuwa, na gaya maka dama. Amma ba zai yiwu ba. A yadda suke son ba zai yiwu ba. Najeriya ce, kuma kowa na da 'yancinsa, kuma kowa na da hakkinsa ya je fatin da yake so ya fito ya yi takara. So batun wai su yadda suke maganan cewa ga abin da suke so, ga yadda suke so su yi, duk wannan muna nan muna kallon su. Shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, dama na sha faɗa wannan. Rabi ɗan jam'iyyar APC ne, rabi ɗan jam'iyyar ne, ko da ke yanzu korarren ɗan jam'iyyar NNPP ne, tunda NNPP sun fito sun dakatar da shi da Buba Galadima.
To ai zuwa yanzu a hukumance har yanzu da 'ya'yan jam'iyyar ne, kamar yadda Wike yake har yanzu dan jam'iyyar PDP ne.
Jam'iyyar nasu na NNPP ba gida biyu ne.
Eh, na san cewar ta rabu.
Kazan guda biyu ce. Akwai mai logon kayan daɗi, ita ce ainihin jam'iyyar NNPP. Akwai sabuwar NNPP mai alƙalami Da littafi nan shi Rabiu Musa Kwankwaso.
Littafi.
To mun rasa gane ya je ya mata sabuwar rijista ne ko kuma menene ake cewa kwatan jam'iyyar yake so ya yi da ƙarfi. Masu jam'iyya daban, wanda ke so ya ƙwace ta daban. To matakilan shi ma da same thing abin da ke faruwa mana da Wike ne, shine shi ma yake faruwa da shi a cikin jam'iyya.
Amma ba ka ganin cewar watakila ture aka yi masa a jam'iyyar ta NNPP, ganin cewar da jam'iyyar NNPP ma kusan mutane sun fara manta da ita, zuwan sa ne jam'iyyar da ya mata takara farin jinin ta ya farfado, aka santa, aka yi waye waye? Ba ka ganin cewar anya ba ture aka yi ba, kuma kurciya ne ake so a jaye masa jam'iyyar da ya kai da ya yi ƙoƙari ya farfado da ita, sannan kuma a ce yanzu za a raba shi da ita?
Ba wai za a ba wanda zai raba shi da ita. Shi zai raba kansa da ita.
Me yasa? Ina zai je?
Saboda shi ma aro ya shigo. Kai ne za ka zo gidana ko na zo gidanka, ka bani ɗaki ɗaya in zauna. Eh, ka ce na ce maka gobe zan tafi, Ko kuma na zo baƙunta gidanka, ka bani ɗaki ɗaya. Sai in zo in mamaye cikin gidan, in zo in ce da kai da iyalinka duka ku fita ku bani waje in san saka iyalina?
Bai yiwa.
Zai yiwu?
Ba zai yi ba.
To kaga abin da yake so ya kenan. In fara fenti a gida, in fara canje-canjen kofofi, a'a, in ta hanyar shiga ba nan nake so ba, zan mai da ita ƙofar can, da zan cire wannan mai da ita nan, ina fashe-fashe a gidanka, zai yiwu?
A ba zai
To abin da yake musu fa kenan, ya canza musu logo wanda ba su amince ba. Ya yi wannan, ya yi wannan. Lokacin gabanin zaɓen nan duk muna nan mun yi magana da irin bakudan kuɗaɗen da suka tai suka karɓa a hannun Asiwaju da sauransu da suka yi mitin suka karɓa. Duk mun yi magana kuma ya tabbata, abin ya tabbata. Kai ka sani tun da jam'iyyarsa har ta yi suing din shi, ta kai shi kotu a irin wayannan badakwalolin. So duk wannan an yi.
Na'am. To ba ga waɗannan, mu kalli wasu muhimman batutuwa da ake ta yamaɗiɗi a kansu na ganin cewar batun harkar tsaro da ta ce ta ki cinyewa da dai makamantansu. Shin idan ka kalli, mu koma mu je mu kalli gwamnan Zamfara da aka yi hira da shi a wata kafar watsa labarai, inda yake bayyana cewar idan aka kalli da dai makamantansu, idan muka ga cewar irin abubuwan da suke ta faruwa da dai makamantansu, za mu ga cewar shi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayyana cewar in har aka amince da sharuɗa na 'yan bindiga da ya yi na cewar zai iya yin sulhu da su matuƙar sun yarda da sharuɗa. A nan kai kullum kana da ra'ayin cewar baka da ra'ayin misali a yi sulhu da 'yan bindiga. Idan muka kalli jihar Kaduna, za mu ga cewar kamar sulhu da 'yan bindigan ya yi tasiri, duk da ma dai kai ma a baya kana a cewar sulhu da dai sulhu, amma dai tunda yau gashi na bagar ta taso, mun jiyo daga bakin shi mai girma gwamnan jihar Zamfara na cewar za a iya yin sulhu da 'yan bindiga matuƙar da sharuɗa kuma za a yadda a yi wannan. Menene ra'ayinka kai?
To ai daman kowancen da nake ce maka ba za a yi sulhu ba. Sulhu ba sharuɗa shine ba bai da amfani. Ba ka zuwa ka ce min za ka yi aje makamai ba, za ka yi so za ka zo dawo, ban mu gindaya sharuɗa ba. Kuma ban mu yi ta a rubuce ba. Kaza da kaza za ka yi, ka yadda za ka yi kaza, ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Ai waɗansu kawai lokacin sharuɗan da suke yi wancan karon kawai, an je an yi sulhu da yan ta'adda, sun aje bindigu kawai sun dawo cikin gari an ci gaba. Sai kaga kuma kwana ɗaya, kwana biyu sun koma ruwa, sun sake dawowa cikin gari cikin mutane, sun ga wayan masu maiko maiko, mutane masu maiko da za a kama, kuma sun ba da informant, kuma sai ga an koma ruwa. Abin da ke ta faruwa kenan.
Amma watakila saboda jajircen shi ministan tsaro Bello Matawalle a waɗannan yankuna ɗin, domin mun hango wasu ƙungiyoyi a jihar Lagos, a jihar Delta, suna yaba wa shi wato mai girma minista Bello Matawalle dangane da irin ƙoƙarin da yake ta yi. Shin ba ka ganin cewa watakila an ci ƙarfin su waɗannan 'yan ta'adda?
To ba zan ce maka a'a ba, ba zan ce maka eh ba.
Tofa.
Sakamakon na san ya ɗan yi iya ƙoƙarinsa a ɓangarensa, kuma shi ma babban ministan Badaru shi ma ya ɗan taɓuka nashi, amma akwai aiki a gabansu.
Saurari na.
Da saura. In suna so, na sha gaya maka, kullum ina maka misali da irin da abin da marigayi Janar Sani Abacha ya faɗa. Duk ta'addancin da kaga ya yi awa 44 ba a dakale shi ba, to akwai yiwuwan akwai sa hannun wayansu da ke cikin gwamnati.
sa
Ni a kullum abin da nake faɗa, zai yiwu, amma shi ma yana da limitation a matsayinsa na minista. Yana da limitation da abin da ba zai iya yi ba. Saboda su jami'an tsaron nan da ka gani, they are answerable to him partly, ba duka ba. Suna da manyan sojoji da su ne cikin tsaro, su ne suka san meye tsaro, su ne suka san yadda ake yi.
Ana akwai umarnin da zai iya bayarwa, akwai kuma iyakansa.
Yawwa, Akwai, yana da iyakansa. Akwai language ɗin da za a yi mai da za a yi.
Baya ciki, bai sani ba.
Kasancewar shi ba jami'in tsaro ba.
Ba jami'in tsaro ba ne ba.
Na'am.
So shi yasa nake faɗa, suna da aiki a gabansu. Yaƙin sai sun ci yaƙin cikin gidansu tukunna. Sun tabbatar da kawunansu haɗe yake a cikin gidan. Kowa ya amsa kowa, kowa ya fahimci kowa. Daga sojan ƙasa, sojan sama, sojan ruwa. Kowa ya yadda ƙasa ɗaya suke wa aiki. Kowa ya yadda kariyan ƙasan da zaman lafiyan ƙasan shine farkon burinsu a rayuwansu. Sai sun fahimci wannan, sun yadda da wannan tukunna.
Na'am.
Shi yasa nake gaya maka, ni a nawa tunanin, a nawa fahimtan, harkan tsaro da ake magana da ake yi yanzu na rashin tsaron nan, harkan soja a cire su a ajiye su gefe.
Har yanzu kana da wannan ra'ayi?
Ina da wannan ra'ayin kuma har gobe ina kan wannan ra'ayin.
Na'am.
A yi empowering ɗin 'yan sanda da su abin nan DSS, 'yan sandan farin kaya.
To amma wannan baka ganin cewa wataƙila abun ya fi ƙarfin su waɗannan da kake magana ne yasa aka saka sojoji a ciki?
Sam, bai fi ƙarfinsu ba. Ban yadda ba kuma ba zan yadda da wannan ba.
To me yasa tun farko aka saka su?
E to, saboda rashin sanin ƙa'ida. Bari in gaya maka abin da ke faruwa. Buhari tun farko, Buhari bai son 'yan sanda.
To.
Tun farkon shi.
Me yasa ba zai so 'yan sanda ba tun da su 'yan
Bai son 'yan sanda saboda a matsayinsa soja daman ba sa jituwa da 'yan sanda.
To.
Bari in koma da kai baya. Lokacin da ya kwaci mulki da a hannun Shagari.
Na'am.
Shagari shi ya yi ƙoƙari ya yi reviving ɗin 'yan sanda. Ya siyo makamai, ya siyo musu kayan aiki, ya siyo musu komai da komai, wanda da yanzu ɗan sandan Najeriya da komai bai laikin. Amma lokacin da Buhari ya ƙwace mulki, da kayan nan suka zo aka ce mai na 'yan sanda ne, ya ce me 'yan sanda suka sani da za su yi amfani da wayannan kayan? Tun daga lokacin ya yi watsi da su gefe ɗaya, ya ɗauki kayan ya mayar wa soja. Duk wanda ya san tarihin lokacin zai gaya maka haka kai.
Na'am.
Kuma duk abin nan kullum soja yana ganin in ba kai soja ba, kai ba mutum ba ne ba.
Shi tsohon shugaban ƙasa.
Soja, kowane soja ne.
Na'am.
Soja, in kai ba soja ba ne ba, kai ba mutum ba ne ba.
Na'am.
Za ka ji ana cewa bloody civilian. So sun ɗauki kaman yadda Turawa ne ke kallon 'yan Afirka kaman wayansu birruka. So haka soja yake kallon wanda ba soja ba. Kawai kaman wani halitta ce daban wanda bai ba abin nan mutum ba.
To.
So haka suke kallon. So shi yasa ɗan sanda da soja duka ba sa haɗuwa.
Na'am. Ba sa jituwa.
Ba sa jituwa. So duk wanda ya san tarihi zai gaya maka cewa Buhari shi ya yi wa 'yan sanda illa tun zamanin da. Kuma ko da ya gwam shekaransa 8, ka gaya min me ya yi impacting wa 'yan sanda a rayuwarsu? Babu. Irin budgetary allocation da ake zuba wa sojoji, ka gaya min 'yan sanda sun samu? Yanzu ne ma nake tunani ya kamata a ce tun da shi wannan farin hula ne, shi ma shugaban
Farar hula ne.
Abin nan, NSA shi ma ya fito daga ɓangaren 'yan sanda. Nake tunanin da zai iya sa a yi empowering ɗin 'yan sanda.
A yi ramuwar gayya kenan.
Ba wai ramuwar gayya ba.
Na'am.
Dole suna neman empowerment.
Ma'ana a fifita 'yan sandan fiye da wancan tunda su.
Ba wai a fifita su ba.
Na'am.
A ba su nasu hakkin.
Na'am, da sauran damammakin su.
Hakkinsu ne. Ba ka ba wa ɗan sanda bindiga kana bashi. Abin da ya sa tsaronmu ya lalace fa. Ba yadda ake biyan ɗan sanda. Yadda ake biyan ɗan sanda ba wani abu ba ne ba. Ya kamata a ce za ka sadaukar da rayuwarka ka je ka kare ƙasarka ne. Eh, ka kare ƙasarka. Ya kamata a ce gwamnati ta ɗauke maka waɗansu abubuwa da yawa. Baka san wahalan makarantar yaronka ba, baka san wahalan kuɗin magani ba, baka san wahalan biyan kuɗin haya ba.
Duk wannan abun ya kamata a ce gwamnati ta yi su a wadace wa jami'an tsaronmu, an ba su su a wadace domin su ma su samu su yi aiki.
Wannan baka tunanin watakila rashin wadataccen kuɗi ne yasa duk waɗannan abubuwan da ka bayyana ba a iya yi wa 'yansa?
Ake yin budgetary allocation na National Assembly in trillions.
Tofa.
Ake yi project ɗin, wani project ɗin da ba a san ma ya amfanin shi ba, ake ba da trillions of dollars. Ka duba me amfanin wannan titin Coastal Road ɗin nan da ake yi a Lagos. Me yasa ba za ka yi pumping kuɗin ba a harkan tsaro da kiwon lafiya ba? Ka je ka ɗauki kuɗi, tun da aka ba da kuɗin nan ka sake jin wani bayani?
Watakila za su fito gaba.
Allah da ya kyauta.
To ayi, muna godiya ƙwarai da gaske. Da ga daidai lokaci za mu dan dasa aya, za mu je hutu rabin lokaci. Allah bashi da muka da kuma shirin sai daura game da ba masu kallon mu dama su ma shigo cikin shirin su na tofa nasu albarkacin bakin. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan Gombe tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jadda tattaunawa take kasancewa tare da ambassador Honorable Dr. Aminu Mamman Mako, wanda ya yi mana fashin baki dangane da al'amuran da suke tace kuce musamman akan wato fagen siyasar Najeriya. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo za mu ba ku dama kuma masu kallon mu daga gida ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahoton.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako da dai makamantansu. A Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka.
Mun tattauna wasu batutuwa waɗanda suka shafi wato siyasar ƙasar nan da dai makamantansu. Bari mu leƙa mu ga irin yadda cece kuce yayi yawa dangane da abin da muka tattauna a makon da ya gabata, wanda ita Hajja Naja'atu Muhammad ta fito ta yi wasu kalamai dangane da shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Daga baya an ganta sake yin wani bidiyo na cewar babu wani barazana ko kuma tsorata, ta ce ma a je kafar yatsa labarai na intanet za a ringa samun waɗannan a matsayin hujjojin da ta bayyana. Ba an kare ba, a cikin wannan farkon makon da kuma ƙarshen makon nan da ya wuce, an ga irin su Daudu Kahutu Rarara, irin su Musa Ilyas Kwankwaso daga jihar Kano, irin Gamji daga jihar Taraba wanda yake mazaunin birnin tarayya Abuja, duk an ga hango su da wasu matasa daga jihar Katsina da wasu abubuwa da sun ca a kanta, suna kalubalantanta cewar ba za su lamunci cin mutuncin mutane da dai makamantansu ba. Na san watakila kana biye da irin abubuwan da suke faruwa daga kafar sada zumunta na zamani. Me za ka iya cewa kai?
To, wato in kana maganan mutane a siyasance wanda suka san kima, suka san darajar mutane, suka san abin da ya kamata, ba ka ɗauko irin su Dauda Kahutu Rarara da kuma irin su Gamji da kake magana da su wannan kana sako su cikin maban nan ba. Saboda Su kansu ba su san ciwon kansu ba, ballantana su samu abin da ke tafiya ga ƙasa.
Me yasa ka faɗi?
Su wannan mabaratan ba ma menene amfanin su?
Amma matasa ne watakila suna lura da abubuwan da suke faruwa a ƙasa.
Me suke lura da shi? Me suka abin nan? Wannan abin da ta faɗa ba ɓoyayyen abu ba ne ba. Eh, ni abin da nake so da shi mai bawa shugaban ƙasa
Shawara kan harkan tsaro.
kan harkan shawara, shi Malam Nuhu Ribadu, abin da ni na so ya yi, jajircewansa a matsayinsa namiji kuma mutumin Arewa. An yi NSA, an yi NSA, an yi NSA a Najeriya ya fi mutum nawa ana NSA. Baka taba jin NSA ya fito yana shiga cikin surutun political matters ba. Ba abin da ya haɗa NSA da issue politics. Shi matsalarsa yadda za a zaunar da ƙasa lafiya, yadda zai rinka ba da shawarwari, yadda za a yi abin nan. Wani zagi ne Buhari ba a mai ba? Wani irin surutu ne ba a yi ba Buhari ba? Ka taba jin shi Monguno ya fito ya sa ya yi wata magana akan waɗanda suke wa Buhari? Siyasa ce. Kai ka fito ka ce kana so a hannun al'umma su zaɓe ka, za ka musu. Ka fito ka zaɓe ka, don sun fito sun maka abin sharhi a kai, ba wani abu ba ne ba.
Na'am.
Demokradiyya kenan. Haka duniya ta ba da dama, haka duniya ta yadda a yi demokradiyya. Shi a matsayin Malam Nuhu Ribadu bai kamata a ce ya fito yana surutu har yana cewa abin nan ba. Abu ne da ya faɗa, kai ka sani, na sani. Ina da bidiyon, ina da abin nan ɗin. Lokacin da ya je tent a UK, da ya je yana presentation, duk ya faɗi wa abu. Ina da bidiyon. Da ya je BBC ana in mai interview a 2006-2007, ya faɗi wa kalaman. A bayan ya faɗa, babu wanda bai sani ba. Yana nan a jaridu a bige an buga, yana nan yanzu haka. Kai ka kai googling din jarida Daily Trust na rana kaza, lokaci kaza, akan maganan Malam Nuhu Ribadu lokacin yana EFCC chairman, akan su Uzor Kalu da su Asiwaju, za ka gani yana nan bayyane. Ba ɓoyen abu ba ne ba.
To amma ba ka ganin cewa watakila akwai waɗanda suke ɗaukan nauyin irin ire-iren waɗannan mutane domin ɓata sunan shi?
A'a, a'a, ɗan uwana, abu ne da yake bidiyo yake magana, ake mai interview, yake bayani.
A honorable, abun tambaya, me yasa ake taso da irin waɗannan bayan abubuwan can sun wuce?
A'a, ai abin da ita take faɗa cewa ta yi mamakin da Malam Nuhu Ribadu zai zo yanzu yana cikin gwamnati yana kare gwamnatin Asiwaju, yana nuna Asiwaju wani saint ne, wani kaman mala'ika ne da Allah ya aiko daban da zai hura wa Najeriya sabon rai.
Wani tsarkakakken mutum ne.
Wanda a baya ya zo ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza a kansa. Abinda ta faɗa kenan.
Ƙwarai da gaske.
To don ta faɗi wannan abin bai kamata ba. Da shi da ita yaya da ƙanwa ne. Ko a jima ko a daɗe sai sun dawo tare sun haɗe.
Na'am.
Ko yana so ko baya so, yar uwarsa ce. Lokacin da ake rikicin gaga abin nan ɗin kafa gwamnatin Buhari, har da ita har da shi ake rikicin. Duka har suna cikin wanda suke ƙoƙarin ƙwato gwamnatin daga hannun Goodluck Jonathan a lokacin.
Na'am.
Tana ciki, yana ciki. Suna da contact ɗin juna, suna da mutunta juna. Don ya fito, ta fito ta faɗi wannan, hakkinta ne, tana da right ta fito ta faɗi wannan. So bai kamata ya mayar mata da martani ba, ya ce haka za a tura lauya ya ce abin nan ba. A matsayinsa na NSA ba.
Da ba ka gani watakila shi bai ma san da abin da ke faruwa, watakila na kusa da shi ne ko kuma masu aiki ƙarƙashin sa ne suke mai da wannan martani.
Eto ai in haka ne sai ya fito a matsayinsa namiji, mijin Arewa da aka sani, kuma shugaba wanda ke ba da tsaro a ƙasa, wanda ke kula da duk wata harkar tsaro a ƙasa, sai ya fito sai ya yi abin nan ɗin tukar bakin abin. Ya kira ita Naja'atu ya ce mata, "Yar uwata, gashi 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 gashi, ki haƙuri, abu kaza, ki mu yi magana kan abu kaza." Ka kira shi kai lauyan naka da ko kuma lauyan da ya ce shi sandamiyan shi yake ya yabi abin nan ɗin, ya fito shi ma ya mai magana.
A bar maganan nan.
Abin dattako.
Yanzu dattawan Arewa, especially 'yan Katsina, dattawan Katsina su ma sun fito sun mai da martani akan kama Professor Yusuf da aka yi. Har sun ba da nasu ba'asin. To in ka kama Naja'atu ka je ka ɗaure, su ma dattawa daga Kano su ma su fito da ba'asin su. Ka zaunar da ƙasar lafiya ko ka ƙara ya mutsa ƙasar?
Kaya matsa ƙasa.
Ka ƙara ya matsa ƙasa. Kana nema wa shi Asiwaju mutuncin komawa kujeransa ko kana ƙara wargaza mai ita? Ya ƙara wargaza mai tafiyan. So ana bin abu a diplomatic way ne. Duk abin da ya taso ana amfani da ƙwaƙwalwa ne ake approaching ɗinsa domin a yi shi a cikin sanyi. A yankinka ne Arewa, ka daina ganin wai shi dan mu yan yankin gabas ne, duka Arewa ce. Duk abin da ya shafi Katsina ya shafi Adamawa, duk abin da ya shafi Adamawa ya shafi Kano. So duk abin da zai faru a Arewa ya faru a Arewa ne. Duk rashin mutunci, duk cin mutuncin da za a yi, su kullum abin da nake gaya muku, Arewa kullum ba mu da haɗin kai. Ba mu da haɗin kai, ba mu tsayawa akan abu ɗaya mu yi abu ɗaya. Su kuma 'yan kudu kullum duk iskancinsu, duk rashin kunyansu, duk rashin jinsu, kansu ɗaya yake. Yau ina Sunday Igboho?
Yana nan ya shaƙi iskar yanci, yana ta wani gefen yana gudanar da rayuwarsa.
Kwanan nan a TikTok na gan shi ana live video da shi, yana abubuwansa, yana abu, yana ko UK ne ko ina ne yake, yana can yana shakatawansa. Sunday Igboho ya zama threat kamar yadda ake zargin Nnamdi Kanu. Shi ma ya yi felony, yana da ƙoƙarin raba ƙasar.
Kwarai, kamar yadda yake kirari.
Ya yi ikirari. Case ne na felony, ya yi ƙoƙarin tayar da wani hargitsi na raba Najeriya, wanda a dokan kundin tsarin mulki ko kisa ne ko ɗaurin rai da rai. Amma yau da gwamnatinsu ne an sake shi, yana nan yana cin abin nan ɗinsa, karansa ba babbaka, ba abin da ya faru da shi.
To amma Honorable, ayat tambaya, me yasa waɗannan cece kuce na harkan siyasa da guzir tsomi da waɗannan abubuwan, me yasa sai a arewacin Najeriya, baka jin su a cikin kudancin ƙasar nan?
Na ce maka kudancin Najeriya haɗe suke, kansu ɗaya. Mu ne arewacin Najeriya kan kowa ne ɗan iska a watse, kowa yana ganin kansa a waye yake, kowa kansa kowa na
Amma ba ka ganin cewar 'yan arewan sun ba da ƙofa wani ya shigo daga wani waje yana haddasa musu fitina a tsakaninsu?
To ai siyasa kenan. In ku ba ku ɗinke gidanku ba, haka za a turo muku dama su zo su sassare ku a zaune. Haka za a ci mu da yaƙi, muna zaune muna gani a hankali a hankali a hankali a hankali, yadda shaye-shaye da abin nan ya yi yawa a arewacin Najeriya fiye da kudancin Najeriya. Duk Najeriya ba inda ake shaye-shaye da ya wuce arewacin Najeriya. Babu inda ake rashin ji iskanci ya wuce arewacin Najeriya.
To daga ina ake kawo musu kayan shaye-shayen tunda ba su da wasu manyan kamfanonin da suke sarrafa magunguna?
Daga ƙasashen ƙetare. Kuma a yi musu kuma da mutanen namu a ba da dama a shigo da su, kuma a su sayo su, su kawo su, kuma su saida musu.
Subhana. Mu leƙa jihar Kaduna, shi ma Malam Nasir Rufai an jiyo shi a shafinsa na Facebook ya wallafa wasu rubuce-rubuce da yake bayyana, yake nuna goyon baya abin da ita Naja'atu ta faɗa. Tuni wasu ƙungiyoyi suka fito suna cewa suna lalle za su maka EFCC a kotu matuƙar bata kaddamar da tume-tume akan Malam Nasiru El Rufa'i ba, tare da wasu abubuwa. An jiyo ɗansa yana cewa shi ba aikinsa ba ne sasanta tsakanin Malam Nasiru El Rufa'i da gwamnan jihar Uba Sani, abokai ne da kuma yan uwa. An jiyo shi Uba Sani a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe yana bayyana wato ƙoƙarinsa da shi Malam Nasiru El Rufa'i da tsakaninsu da yanda ya zama uba kuma jajirtacce. Shin me yake faruwa a irin waɗannan turka-turka na siyasa?
Siyasa kenan. Siyasa baka da uba baka da uwa. Wato siyasa tana da daɗi. Daɗinta in ana yi da kai.
Rashin daɗinta?
Rashin daɗinta ba a yi da kai.
To kana nufin cewa rashin ba a yi da shi duk shi yake kawai da ke
Da ana yi da malam, waye za ka ji waye isa ya fito?
Amma an jo shi na cewa ko da yana cikin gwamnatin ba za a hana shi faɗan gaskiya ba.
Akwai wani da na ji ya yi magana, ya ce da malam na cikin gwamnati, ƙarshenta da ya fi Malam Nuhu Ribadu baki da kare martaban gwamnatin nan.
Me yasa?
Sakamakon saboda yana ciki. Amma yanzu da baya ciki, shi ake jiyowa gefe yana ta abin nan.
Ana yi da shi.
To mu koma ɓangaren da ka tambaya. Wato Nuhu a shi abin nan.
Uba Sani.
Uba Sani, shi saka shi ake.
To zugo shi ake.
Koma wa ke zuga shi, shi ya sani. Na faɗa, Na faɗa, na sake na faɗa, Uba Sani ba don malam ba da ba zai yi gwamna ba.
Amma ba ra'ayinsa ba ne.
Sanadiyyansa kuma Allah ya sa zai yi, ya yi gwamna. Asiwaju ba don malam ya tsaya mai ba kuma Allah ya tabbatar da shi ɗin zai zama, da ba Asiwaju ake magana yanzu.
To amma jiya jiya na aka je fadar gwamnati tana cewa shi Malam Nasiru Rufai ko da kansila ne ya tsaya bai zai iya cin zaɓe ba.
A yanzu da suke so su karya shi, su abin nan ɗin shi ba, amma a lokacin da yana gwamna shine the only key player da ya playing in role ɗin gwamnonin Najeriya ga baki ɗaya, ko in ce gwamnonin arewacin Najeriya baki ɗaya, na dawwamar da Asiwaju. Har cewa yake ko mai zai faru sai Asiwaju ya ci zaɓe. Ba ya faɗa ba?
Ya faɗi haka.
Kuma babu wanda ya isa ya hana Asiwaju cin zaɓe. Duk wani manipulation da wani abin nan duk ya riga ya kimtsa su, ya san abin nan. Lokacin da akwai wani video da Uba Sani ya je gidan El Rufa'i bayan election, ana election, yana kuka, Uba Sani na kuka, yana cewa irin an kada shi saboda yanayin sakamakon zaɓe. El Rufa'i na taɓa shi a baya, yana ce mai, "Kai haƙuri, kakka damu, kakka damu, za a san yadda za a yi." Suka zo suka yi manipulating ɗinsu, suka kawo Uba Sani. To a wani lokacin siyasa ce, sai in ce min ta min daɗi yanzu da take faruwa a haka.
Me yasa ta yi daɗi tun da karewa ne ake?
Daɗin da take min saboda shi a rayuwa yana da kyau ka yi nazari kafin ka aiwatar da hukunci, especially a siyasance.
Me kake nufi? Na'am. Kana nufin shi Malam Nasiru Rufai bai yi nazari ba kafin kawo Uba Sani?
Bai yi nazari ba, bai yi nazari ba daga kawo shi sanata har da kawo shi gwamnan da ya bai yi nazari ba.
To.
Ya kori Shehu Sani, ya kawo Uba Sani, saboda Shehu Sani ya ƙi lamince mai da bashishikan da za a ciwo.
To.
Shi kuma ya kawo Uba Sani, Uba Sani shi kuma ya rattaba hannu, aka je aka ciwo bashi.
To.
Shi ran da aka fara faɗan Uba Sani da Shehu da Malam Nasir, mun yi firan a nan da kai.
Malam Nasir.
Na ce maka shi Uba Sani bai da bakin da zai yi kuka da El Rufa'i ya ce ya ciyo mai bashi, ya bar mai bashi a jiha. Ba El Rufa'i ya ciyo bashi ba, shi ya ciyo bashin.
Na'am.
Shi Uba Sani shi ya ciyo bashi, ba malam ya ciyo bashi ba.
An fake ne da guzma aka harbi karsana.
To saboda shi ne chairman Committee on Banking and Finance A wancan lokaci.
a wancan lokaci.
Shi kuma aka turo ya bige wancan sanatan da ya ƙi yadda ya sa hannu a ciyo bashi. Aka kawo shi domin ya rattaba hannu ya bi dokar a ciyo bashin. Aka ciyo bashi. Wa ciyo bashi? Shi ya ciyo bashi. Sai ya san yadda zai iya biya. Ya ciyo bashi ne ya arawa Malam Nasiru. So yanzu Malam Nasiru ya tafi, shi ne zai rage da bashin, ya zai iya biya?
Shi ma bai yi nazari ba a wancan lokacin
Bai yi nazari ba shi ma. So kaga su ta kwaɓe musu ne su. So shi yasa wani lokacin na ce maka ta yi daɗi ba ta yi daɗi ba. A lokacin da muke cece ku ce bai yi adalci da ya cire Shehu Sani ba, Bai yi adalci ba da ya cire Shehu Sani ba. Mutane na ganin cewa ai yayi yayi. Yanzu shi ma gashi nan tana rama mai. Yanzu kuma Shehu Sanin da Uba Sanin haka suke.
To sun haɗa kai.
Sun haɗa kansu.
To za su yaƙi shi ma kenan.
To dole su yaƙe shi. So batun yaron sa, na je tafiran yaron nasa, maganin shi na gaskiya ne. Tsakanin uba ne, shi wannan ubansa ne. Wannan kuma predecessor uban ne wanda ke kuma abokai ne, yan uwa ne. Tsakanin su ne.
Sun fi kusa.
Sun fi kusa. Shi daman ya yi SA ne wa sanata. So saboda haka su je su karata, su gyara kansu. In siyasa ta kare, watakila za su je su inda za su zauren da za su zauna su sasanta kansu.
To a yau Litinin aka gabatar da shi wato Nnamdi Kanu mai fafutukar kafa a ƙasar Biafra, inda aka hango shi a kotun, lauyoyinsa suna neman cewa lalle lalle ita alkaliya wato Binta Nyako da cewa ta tsame hannunta daga shirin da ake wa Nnamdi Kanu, wanda abubuwa dai daga baya abubuwa da sun kakkaure a cikin wato kotun. Daga ƙarshe da aka nemi cewa in dai har suna so su yi haka, su gabatar da wannan abun a rubuce. Wannan abu 'yan Najeriya suna kallo kamar wasan kwaikwayo, musamman yadda aka hango shi Nnamdi Kanu yana magana da ƙarfin gwiwa da ƙarfin faɗa a ji da kuma nanata batun abubuwan da ake tuhumansa da dai makamantansu. Me za ka yi ce akan wannan turka-turka?
To shi Nnamdi Kanu dole ne ya fato yanzu ya fara fada, yana fitowa domin yana samu goyon bayan mutane da yawa, kuma yana da goyon baya kamar yadda na gaya maka har da wajensu ƙasashen duniya da sauransu. Amma ishin abin da yasa zai ƙara samun ƙarfi, kamar yadda na gaya maka, shi Sunday Igboho ya kamata a ce a charges din su ɗaya ne, tunda shi ma abin da yake ƙoƙarin Shi ma yana garkame, yana abin nan, amma saboda maybe saboda sanadiyan gwamnatin su ne da wani abin nan, shi tintini aka yi freeing ɗinsa.
Ya kamata ce shi ma yanzu yana garkame.
Ina gani yana ana an san mulki ba daɗe ba aka yi freeing ɗinsa.
Ƙwarai da gaske. Amma su ma mutane Nnamdi Kanu kamar a tsohuwar gwamnati sun ta zirya a fadar shugaban ƙasa suna neman Buhari.
To ai ba gwamnatin su bane ba. In baka da gwamnati, baka da ƙarfi, baka da abin da zaka iya cewa.
To amma ga Abba Kyari shi ma yana na garkame, in har gwamnati wataƙila ya ce wannan gwamnatin su ce.
Abba Kyari kan ba a ma maganan shi ai. Shi Abba Kyari case din shi daban ne ai. Shi nashi ba na felony bane ba, ba na abin nan bane ba. Shi ana zargin sa ne da cin amanar ƙasa na yanayin shigo da Muggan ƙwayoyi, wanda abin da ke haifar da mana da problem a arewacin Najeriya kenan.
muggan ƙwayoyi. Zargi ne bai tabbata ba.
Zargi ne bai tabbata ba, duk da bai tabbata ba. So kuma wanda case din shi ba wanda ya tsaya mai ne shi yasa.
Na'am. To yanzu in kana da wanda ya tsaya maka, duk laifin girman laifin ka a ƙasar nan zaka fita kenan.
Najeriya ce fa, sai dai Allah ya kyauta.
To daga ƙarshe bari mu kalli abu na ƙarshe a cikin shirin, musamman gaman yadda su hankalin 'yan ƙasa ya rarrabu, a inda 'yan siyasa kowa ya ja layi, kowa yana ya ɗauki layin da yake ganin cewa zai iya bullewa. Wasu masu fitowa kafafen watsa labarai suna wasa gidan ubangidan, suna neman gindin zama da dai makamantansu. Shin kana ganin cewar anya ƙasan nan an ɗauki hanyar gyaro ta, ganin cewar matasan su karan kansu su ma an fara gurɓata musu tunani na cewar su tallata wane, su ɗauki abubuwa dai ga sanar makamantansu?
To wato problem ɗin Najeriya da matasan Najeriya, kullum ina gaya maka kanmu ba ɗaya bane ba. Kuma har yanzu mu kanmu matasa ba mu san inda ke mana ciwo ba. Da mun sani, da mun san abin da muke so mu zama a ƙasar nan. So mu kanmu a wargaje yake. Son duniya ya sa mu gaba, son abun duniya kawai, in ba shi ba babu abin da muka sa a gaba. So saboda haka babu inda za mu ci gaba, kuma ba za mu ci gaba ba in ba mu yi hankali ba. Waɗannan dattawan su za su rinka zuwa kullum suna ɗorawa a kanmu, suna da ta ci gaba har mu ma mu tsufa mu mutu, suna nan suna ta circulating ɗin kansu da kansu. So dole ne mu tashi mu farga. Na farko tukuna mu san key ajandan mu, me muke so a Najeriya, me muke so mu zama a Najeriya, me muke so Najeriya ta zama a ƙarƙashin kulawanmu. Ba wai ta zama ba irin gwamnatin Yahaya Bello ba, ba irin gwamnatin Sani Bello Lolo a Niger State ba. Ka gama gwamnati ba ka yi taɓukawa kome wa jihar ka ba.
Ba ma fatan wannan. Mu san menene mu muke da shi, a menene template ɗin mu tukuna. Shin in mun zama gwamnati, in Allah ya ba mu daman za mu zama wani muka zama, me muke so mu yi impacting wa rayuwar al'ummarmu? Dole sai mun yi nuna wannan soyayyen wa junanmu, mun san menene muke so mu zama tukunna. Amma in dai ba za mu haɗa kanmu ba, kuma ba za mu san wannan ba, ba za mu saka ideology na fixing ɗin ƙasar a gaba ba, to ba za inda za mu je.
Na'am. To menene shawaranka ga matasan Najeriya da kuma 'yan ƙasa gaba ki ɗaya?
Shawara na ga matasan Najeriya, farko tukunna a zauna a yi tunani, a samu like minds wanda suke da kishin developing ɗin Najeriya, ba developing ɗin yankin su kaɗai ba, ba developing ɗin iyalinsu da kansu kaɗai ba tukunna. A samu like minds wanda suke da kishin ƙasar tukunna. Ƙasar ce farko kafin wani abu nasu tukunna. Su kuma 'yan Najeriya, shawara na da su shine su ya kamata idon su kullum ya buɗe, su farga, su tashi tsaye, su san mutumin da ya cancanta su zaɓa a kowace kujera ce. Ilau daga kansila ne zuwa chairman, zuwa reps, zuwa state house, senator, gwamna, shugaban ƙasa. Ku san wani irin ma'amalat ne yake da shi da al'umma, wani irin zuciya ne yake da shi, wani irin ideology ne yake da shi. Yana da ideology na kishin ku ne ko bai da shi? In bai da shi, ku watsar da shi. In yana da shi, ku san mene ya za ku tafa mai, ku haɗu ku dafa mai ya samu abin da yake so.
Na to, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdulfatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon nawa, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu tara da ku a wani shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum salam.